Sannan ku. Na ga gimbiyar tawa ko ta ɗago fuska ma ta kalle ni taƙi. To ku ɗan roƙar min ita mana, ko za ta iya ɗago fuska ta kalle ni?
Ba za maka aji nake ba. Makaranta ne ke hana ni.
Kina so ki ce kin karɓi soyayya ta?
Na amince.
Yes!
Uban wa ya kawo ka gidana ka tsaya kana hira da yata? Waye ubanka a garin nan?
Mahaifina yana kasuwanci ne a nan bakin Central Market.
Su suke causing traffic jam a bakin kasuwa ko? Wato mahaifinka can ya causing traffic jam, kai kuma ka shigo gidana, ni ma za ka causing min go-slow ko? Me aikinka?
A ni malamin makaranta ne.
Nan wannan university ko poly waccan?
A'a, nazari.
Na
Nazari.
Da kuke tara yara kuna tafi kuna yi musu wake-wake?
Eh, ƙwarai ko.
Kaga kai ka talar baki kaji. Shine dan baka da hankali ka taho gidana wai kana neman yata?
Haba Alhaji, magana aure fa aka yi.
Baki san irin waɗannan mutanen ba ne.
Yarinya ne da take da ƙwazon zuwa makaranta, take karatu sosai, sannan a ce wai ta bar makaranta ta yi aure. Ai ni daga yanzu ma duk wanda ya sake sallama ƙofar gidan nan ya ce yana neman ta, wallahi sai na ɓata masa rai.
Nabila.
Kasar gina zambo ba ta gina tubali, rabon kuma kwado ko ya sama dole zai sauko.
Kasar gina zambo ba ta gina tubali, rabon kuma kwado ko ya sama dole zai sauko.
Kamar akuya ɗai da barewa a wajen launi, ga mai shakuwa kin ga ruwa zai mishi amfani. Abin sha'awa za na zamo in kika zaɓe ni, yi albishiri in yi kawa ke kika zuƙo ni. Cikon ƙudiri na ki fara yabona, ki gamsu da ni, zaman ki da ni za ku kiyo murna.
Nabila.
Ai gwara ku fito ku gaya mai gaskiya.
Me ya faru?
Baba, ni na ma gano aure na da Kamis ba mai yiwuwa ba ne.
Duk abubuwan nan da kike faɗa, babu wani abu makamancin wannan abin da kike faɗa.
Kuma ta gaya min tana son ka.
Na kasa gane ta kwata-kwata.
Da ka bi wannan magana tawa da shawarar nan, da ba haka bai faru da kai ba.
Launch Halifa Investment Nigeria Limited presents
Nabila.
Kai na kula da kai, kana son yaran nan su gama karatunsu. Abun fa da kake so su fa ba shi suke so.
Shikenan sai mu haifi 'ya'yan su fi ƙarfin mu. Mene wa mahaifin Suhaima da Suhaima da za su datse alaƙar da take tsakanina da ita?
Yanzu duk irin abin da nake yi a cikin gidan nan dan na ga magana ta da taka ta tabbata baka gani?
Nabila.
Executive Producer Abubakar Halif, Honorable Producer Nazir Dan Hajiya, and directed by Ali Gumzak Sak.
Duk irin wayan ku wallahi ba za ku kai ba. Irin kitimurmurar da munafuncin da za ku haɗa a wani wajen, wallahi sai Allah ya sanar da ni. Da dai ni ban da hakkin.
Nabila.
Uwar gida, waɗannan fa?
Masu allurar rigakafin shan inna ne.
Me?
Masu rigakafin allurar shan inna.
Da sun zauna, ni da na shanye musu innar.
Ɗanki na farko ya rasa ransa ne ba dan komai ba saboda bai sami isasshen shayarwa ba. Ita kuma Maryam ta yi sa'a ta sami isasshen shayarwa, amma wannan ma shine ya sa za ki ga tana da kaifin basira. To Allah ya bata kaifin basira sannan kuma ya jarabce ta da wata larurar daban. Amma na tabbatar miki da cewa idan har ba a yi wa yarinya na aiki ba, ita ma za ki iya rasa ta.
Wannan me ta zo nema a wajen nan, ko sadaka take nema ne?
A wani shekara kudanci da arewacin Najeriya suka haɗe suka zama ƙasa ɗaya?
1914.
Wane ne sunan wanda ya ƙirƙiro wayan telefon?
Alexander Graham.
Wannan gurguwa ce.
To ai harka ce ta ƙwaƙwalwa.
Har kuna tunanin za mu ɗauki yarinyar da bata da ƙafa mu nuna wa duniya kowa ya gani? Wannan gasa ne na masu lafiya ba musakai ba.
Yanzu ka fi so ka ganta tana bara a bakin titi ka ɗauki sadaka ka bata?
Ni ina ganin tunda a cikin tsare-tsaren ku ba a hana guragu dama ba ta shiga.
Ba na zargin ki da wani ƙorafi, Umma. Ni ce kawai nake ganin ya kamata na mutu domin ba ni da wani amfani.
Kuma wallahi ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ina miki irin son da ko da kina da lafiya ba zan miki irin shi ba. Dan Allah a taimaka min
Ci gaba da zama in ba sauko miki kare ba.
Ko kina son shiga damuwa?
A jikin Maryam ya tashi.
Kai jama'a.
Mu je!
Ina shara.
Mu je! Inna lillahi wa inna ilaihi. Daga Allah sauƙi yake fa.
Wannan in ta ci kenan.
Mu dinga tsaya muna huta kafin mu sake wani cikin.
Ta yaya mutum kamar ni a ce wani ƙato daga waje shi zai zo ya gaya min yadda za a yi in zaman aure tare matata? Wallahi kafirci.
Ai ba ɗanka ba ne kai kaɗai, ko kai kaɗai ka haife shi.
Ke Maimuna, to ki gaya min cewa ba wata gudunmawa da na bayar wajen aihuwarsa. In ko ke ga an fita da yaron nan nan, billahi lazi sai dai bayan mutuwata.
To wallahi sai dai ka mutu.
Ke idan kika taka waje na sake ki saki uku, kuma shi ma ɗan da kika haifa sai na tsine masa. Ni na faɗa.
Kun san gidauniyar marigayi mai martaba Muhammad Sanusi na ɗaya? Wata gidauniya ce da aka asasa ta saboda tunawa da shi.
Godiya ta tabbata da Allah wanda ya yi misali da ni a cikin mutane masu nakasa.
Allah iya mana.
Aminci ya tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda da jagorancinsa ne na bunƙasa.
A wace shekara ne aka yi zaɓe na farko a Najeriya?
1964.
Correct. Salma, tambaya ta gaba ita ce, a wace shekara ce aka fara yin juyin mulki a Najeriya?
15 ga watan Janairu, shekara ta 1966.
Tambaya ta gaba gare ki, Malama Maryam Hayatuddin, ya sunan mutumin da ya jagoranci wannan juyin mulki na farko da aka fara yi a Najeriya?
Sunansa Major Chukwuma Nzeogwu.
Correct. Daga ina aka samu sunan Najeriya, kuma wane ne ya sa wa Najeriya wannan suna?
Yarinya nan ba ta da gata, ƙwaƙwalwarta shine gatanta.
Ni ba na buƙatan komai. Ina so ne kawai na taimaka wa kaina da kuma ƙanwata.
To sana'armu ita ce zamba cikin aminci.
Kai? Hajiya, sata fa kuke kenan.
Eh to, za ki iya kiransa da suna sata. Amma da zai fi kyau ki kira shi da zamba cikin aminci.
Me yasa kike so na kai kaina ga halaka?
Matan zamani.
Ke da ki haɗa hannu da ni, mu yi maganin duk wani namiji azzalumi a duniyan nan. Babu sanayya, babu soyayya, babu tausayi.
Aiki za a ya kai.
Gawurtaccen kamfani na tsarowa da gabatar da wasannin kwaikwayo isassu CRC Movies suke tallata wannan sabo ɗaukakakke bisa kan awon ganewar ma'abota kallon natsuwa. Matan zamani.
Idan da ce zan yi miki kyauta, wani irin tukuici zaki iya bani?
Ba abin da ba zan iya maka ba.
Ke kin yi ragon azanci, kin ɗauka cewa ke kaɗai kika iya wasa. Biki san cewa kuma akwai ɗan wasan da ya fi ki iya wasa ba.
Matan zamani.
Amma wallahi ƙarya nake.
Layi koran mu za su.
Kuma ki gani haka fes duk bula ce.
Haba. Abin ma kuma wasan yara kenan.
Matan zamani.
An gudu. Ya san ranka.
Wallahi fari kal. Ni da na san ki a Lagos?
Wallahi biki ya kani garin nan. Gobe ma da safe zan juya.
Kuma sai na ganki da 'yan abubuwa ga su.
Sai hajiyar mu uwar shagalallu.
Babu asara ko faɗuwa a cikin harkata.
Ko hajiya, ko hajiya. Barka da wuta.
Matan zamani.
Gani nake kamar kin daina sona.
Me yasa ka ce haka?
Saboda kin ki bani dama na turo gidanku akan magana auren mu.
Amma gaskiya gayan nan baka da dama.
Ke dai faɗi gaskiya.
Tunda ke ma baki aure ba.
Amma me aikin ta ne?
A NGO take aiki.
Matan zamani. Yaudara. Matan zamani. Ƙasaitaccen shiri. Matan zamani. Da manufa ta gani a faɗa. Matan zamani. Da isassun jarumai da labarin ke tafiya a kansu. Matan zamani.
A yi ta da wige, wanda ya ce zai da daɗin Allah tabbas sai ya ci ƙasa.
Sauya salon rawa, ruwa ya daki 'yan maza. Ni kuma zanga inda bako ya fi ɗan gida.
Matan Zamani.
Aikin ki yayi kyau mai kyau.
Matan Zamani, wanda ya shirya shirin da ilimi, Naziru Ɗan Hajiya.
Gaba ɗaya ba na son sa.
Na san me yasa nake tarayya da shi.
Wanda ya ɗauki nauyi na yinsa, Dini CRC.
In yan makaho ta nuna a hannunsa.
Gaskiya kin iya kasuwanci mai tsada.
Yana tafiya ne da hujjojin ganewar kowa. Ali Gumzak shi ya kasafta shirin don ba da haƙƙin kallo ga mutanen kallo.
Wai Allah. Falmata. Ita ce, ita ce.
Matan Zamani yana nan fitowa.
Kuɗin cefane, cefane, kuɗin cefane, cefane. Arziki rigar mutunci, in mutum ya zama mai karamci, zuciya ce ke tukwici, ko mutum ya zama mawadaci, in iyalinsa ba wadata, to akwai matsala a gidansa.
Ni naki ne,
ni mata ka ce.
Ki ban sosai na baki ƙauna, dan ban da kamar ki har a raina rabin jikina.
Ka ban sosai na baka ƙauna, dan ban da kamar ka har a raina rabin jikina.
Daga nan taku na tafiyarki, na shaida da ladabi gare ki. Sarautar so a yau na baki, ki zamto garkuwa a sashen cikin jikina.
Eh, sarautar son ka na yi karɓa, a zuciya kai ne nawa maraba. Soyayya ta wani ka bani karɓa, na yi na'am da hakan haran da za ka yi na kabari na. Ka ja ni muje duka inda za ka.
Kawo hannuna ki sai mu taka.
Muje lambun so mu dasa shuka.
Idan ta yi tsiro mun shaida sosai yi mana rana.
Rasa ki zan zaɓa ko za a yi gasa. Dausayin so tare za mu nausa. Idan kin yi na'am ki karɓi zoben da ke hannuna.
Duk abin da ka bani za na amsa, na san ba mai ban kwatankwacinsa. A soyayya ta mu mun yi nisa, har waɗansu suna faɗin muna yin kama da juna.
Ki ban sosai na baki ƙauna.
Sosai na baka ƙauna.
Dan da kamar ki har a raina rabin jikina.
Raina rabin jikina.
Baiwa Allah, sannu dai.
Yawwa, sannu.
Ke ko kamar na san ki.
Ni?
Eh.
A ina?
Gidan adashi ko?
Eh wallahi, Allah sarki.
Ina wuni?
Ina gajiya. Lafiya kalau, can koke ma na taba ganin ki.
Haka ne.
Allah sarki.
Da kika doso na ce kai fuskan nan. Na san fuskan nan taki.
A anguwan nan kike kenan?
A'a, wallahi na zo gidan yata ne nan, gidan nan mai kango.
A nan anguwan yar taki take?
Eh, nan take.
Wani gida kenan?
Wan gashi nan mara filastan nan ga ya can.
Wancan gidan?
Eh.
A'a, ai gidan Halima ne.
Eh, ai yata ce.
Ita Halima?
Yi wallahi.
A Halima ai ƙawata ce. Ƙawata ce wallahi.
Zuwa ne wallahi, kin ga na zo in kwashi kayan ta ne saboda yau wata 6 kenan da aka yi mata aure ta kasa biyan kuɗin kayan ɗakin da aka yi mata.
Ki kwashe kayanta?
Kayan eh.
A haba, haba baba. Ai bai kamata ba. Haba, da Allah dan Annabi karki taba mata kaya. Ai zai zama mata abun faɗa a unguwa da abun kunya.
To dan ce yarinya wata 6 ai mata aure ta kasa biyan kuɗin kayan ɗaki.
Kin ga ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ni zan shiga gidan na same ta da kaina. Zan koya mata duk wasu dabaru dabaru irin namu na mata.
To da ku na gode. Wallahi da ko kin taimaka min. Din yarinyar ne gaba ɗaya ba ta da wayo.
A'a wallahi zan shiga in same ta. Ya za a ce tana mace duk bata san dabara ba sai an zo an kwashe kayan ɗakin ta.
Gaskiya ne.
A'a.
Dan Allah kuma in zaki koya mata har da in dabarun dan ɗiba kuɗin abinci nan tana ɗan ragewa.
Wai kina nufin har shi ma ba ta yi?
Ba ta yi.
A'a, to Halima ba ta yi wa kanta adalci ba.
Kin gani. A ce mace kuma ba ɗan rage kuɗin cefa ne ai bai yi ba.
Babu.
Dan Allah taimaka mu.
Babu. Wallahi zan shiga.
To, na gode.
Zan shiga da kaina zan mata magana.
Allah ya saka da alheri.
A'a ba komai, ba komai.
Allah shi albarka. Na gode.
A gaida gida da Allah kar ki shiga gidan. Yawwa, a gaida gida. Yawwa.
Yawwa. A'a. Ai abin ne yarinyar ne ba wayo. Abin nata sai ka ce an mata gata nan dai.
Me faru ne, madam?
Komai ma ya faru.
Kamar ya?
Haba. Ya zan yi da raina? Ta ina zan fara? Ina wannan ƙawata yar Kaduna nan da nake baka labari, Aisha.
Eh, na gane.
Ita ce fa suka zo garin nan fa. Suka kira ni wai sun zo. Kuma ni gashi na ji kana cewa wai garin nan ya maka zafi.
Wallahi a dan haka ne karki da. Dai matsala ki.
Ba maganan ba matsala ba ne. Kuɗaɗe nake so masu yawa a wajenka. Samu na kukuta na fita kunyar su. Su da yawa suka taho. Ni ma na je garin su abin da suke min kenan.
Dan wannan ne ba matsala ba ne. Da ganin kuɗi kuma sai ki fara fara.
A'a, kai ma fa ka ce kuɗi Alhaji. A'a, kuɗi fa masu gidan rana ne. A'a.
Ina ganin ni wa'annan ai sun isa su fitar da ke kunya ko?
Eh wallahi zai yi. Ba zan taɓa jin kunya ba. Kai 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 kai. An gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kin ji kunya ba.
To sai yaushe kenan, sai dare?
To ga nan kawai ni sai yanda zan yi.
Dare ko yamma wai?
To zan iya dawowa da yamma, zan iya kuma sai dare.
Kai duk abin da kake so, duk abin da kai daidai ne. Kaji, a dawo lafiya.
Allah ya sa. Assalamu alaikum.
Sannu da dawowa.
Yawwa. Bismillah. Ina bakin namu kuma?
Yo baki ko da suna kana fita suka shigo gidan nan. Suna shigowa ko ruwa ban ba su ba aka kira su a waya daga gida aka ce maza maza su taho gida wani abu ya taso.
To.
Suka kama hanya suka tafi abin su.
A ba damuwa ya gaba ta kai ne ni gobarar titi a Jos yanzu ɗebo min nawa girkin ni ma in ɗiba. In rage ta saboda layin ma nake ji.
Wani girki kuma?
Abincin da aka dafa musu ne.
A'a ban yi ba. Da kuɗin cefanen da kuɗin da yake hannuna na har hada na ba su suka hada suka yi kuɗin mota suka wuce gida.
Da Allah in akwai abincin da ki bani don ba zan iya cinyewa ba ni ma in ci iya ci na ragowar ba albashi.
Lafiya ko Alhaji, na gaya maka kuɗin nan na ba su. Yanzu haka kai nake jira ka zo ka ƙara min wani kuɗin na samu na sanya za mu yi mu ɗaura abincin dare.
Ƙara miki. Ke ba kya rabuwa da ke ba kya gajiya da bani bani?
A'a.
Eh?
Ya kake ƙoƙarin ɗaura hannunka ne kamar da shi irin hannun 'yan dambe? In ban ce ka bani ba wa zan ce so kake in je ƙofar gida na kafa kokon bara ina Allah ku ya baku mu samu? Akan me? A'a ba na son wannan halin. Ka canja hali ka canja rayuwa. A'a. Na gaya maka babu abincin nan. Sai ka ba da wani kuɗin in baka ba wallahi ba za a yi abincin dare ba.
Ke wai me ke nufi ne?
Na dai faɗa maka.
Ke to me za mu ci da daddaren?
To shikenan. Shikenan. Na faɗa maka. Za ka
Wai me yasa ke ba kya ganin girma na ne ma ne ke wannan matar?
Ba abin da yake da shi sai tsiya. Sai kullum babu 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 dai a gindin ka ta ƙare matsiyaci. Kullum babu. Tabɗi. Kaya ma kaman kayan mahaukata. In ka tambaye shi babu, yau babu, gobe babu, jibi babu. To, ko dai hankici ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi yayi gaskiya. Babu kuɗin cefane amma akwai kuɗin ɓoyewa a cikin aljihu. Ikon Allah. Dama ni ba don Allah na ɗebo wankin nan zan yi ba. Duk in zo in ga asirin da yake ne. Ashe ɓoyewa yake aljifinsa. To wallahi sai na zo na ga wani da ma wani idan ma zai kalle ni ci akwai kuɗin shi aljihu tun da shi bai da kunya. Ai ko zai ji asalansa. Wallahi ba zan ba shi ba.
A Usman.
Malam, ina gajiya.
Ade, a gida ibada, a jama'a.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya sa ba mu saɓani ba. Dama kuma gurin ka zan je yanzu gida.
Au, kaga ko da za mu yi saɓani. Dan nan baya dama nake so na je.
Wallahi saƙon nan na zuwa ɗan karɓa ne.
Ya salam, kaga ko ban fito da shi ba.
Ayya.
Na manta shi a gida.
Na to ya za mu yi yanzu?
Abin da za a yi, tunda ban nisa da gidan ba, bari in koma in je in ɗauko.
Na.
Abu ka jira ni a majalisa in Allah da minti kaɗan zan ɗauko in kawo maka.
To kai da nake saka kamar minti 15 sun ke isa ɗin wuce.
Insha Allah yanzu nan zan koma.
To shikenan na gode sai ka shigo.
Sai na zo malam, sai na zo tunda ma Allah ya saka. Ka zo ka tuna mu ai gwara mu koma ɗin.
Lafiya dai ko? Ko mutuwa aka ma ne?
Ala. Yau wanki kika min kenan lalle soyayya ta tashi.
Kai wallahi kana da abin ban haushi. Ban gane ba yanzu da mutane sai su ce bana maka wanki. Ladan Juma'a. Wallahi. Sun wanku ko?
Jamila, da Allah akwai ajiyar da na yi mantuwa ne a cikin wandan nan.
Na? Wani irin ajiya kuma?
Akwai abokina ɗan Lami, shi ne ba ni wasu abin nan na manta su a cikin aljihun nan.
Eh. Takardu ne na makaranta ko kuwa takarda ne na wannan biyan school fees ɗin yara?
A'a,
He.
kuɗi ne.
Kuɗi kuma?
Eh, 3,000 ne ina jin ko huɗu ne, 4,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ban gansu ba.
Ki fa baki rabuwa da wasa.
Da Allah kin ga a ajiye maganar wasa. Da Allah in kin ga kuɗin nan ki bani mana.
Kawo kuɗin nan. Na'am?
Da Allah kin ga ki bani kuɗin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sata zaka daura mu? Wata barauni ya ce ni? Zaka ce in baka kuɗi?
Ba wai magana abin nan ba ne.
Ni ban ga kuɗi ba kaga. Kada ka taɓa kuskura ka zaka ɗauran sata, ban taɓa sata ba.
Ba ma ha ba Jamila.
Yau muke tare da kai a cikin gidan nan?
Wa ya kawo maganar sata ko ɗora sata? Ajiya ne, mantuwa, cigiya duk ba laifi ba ne.
To kaga, na ji.
Cigiya nake dan Allah na bar kuɗi a nan gurin ki bani kuɗin mutane ne kuma gashi kin wanke wandan.
Wai in na gansu kake nufi? To ban gansu ba.
Jamila, da Allah mu bar maganar wasa. Da Allah na yi ajiyan nan ki tura wasa ki bani kuɗin nan in kai wa bayan Allah nan kuɗin kar in ji kunya.
Ai wallahi sai dai ka ji kunya. Ni ina na ga kuɗi.
Kada ki rufe mutane baki.
Ha!
Kada ki rufe mutane.
To ni ban ɗauki kuɗi ba. Ni ban ɗauki kuɗi ba.
Ka takatar uba ya umba a cikin gidan nan.
Kai matsala ta da kai kenan. Za a yi ta magana kuɗi da kai ba za ka cika ba.
Ai ni ko da yaushe na fi son in ji ki a dama.
To so kake a bar ma?
A Alhaji Aminu. Yaushe a gari?
Yusuf.
Eh.
To
Ikon Allah.
kai ne haka da rana tsaka?
Wallahi tallahi mun dan je kewaya ne ka san.
Kwana biyu ya gari.
Wallahi tallahi alhamdulillah.
Ya bayan saduwa.
Kai saduwa ta yau ya fa.
An tara iyali malam.
Eh?
Dama da hauni haka.
Awa kai hawa. Ai eh
Wace to ina zuwa, ina zuwa. Wace ce amaryar tamu a ciki?
wai ai wallahi tallahi. Eh
A to na gane, na gane.
Ai ni ce.
yawa.
Nan ɗin kenan. Kamar kuma na san wannan a 'yan uwanka.
A kai.
A'a, tsaya, tsaya. Ba yayan nan taka bace wannan?
Haji Aminu baka mantuwa.
Wallahi ina wuni?
Ina yini?
Yana gare.
A lafiya lau, ina gajiya.
Ina gajiya? Ya iyalai? Ya kowa da kowa?
Alhamdulillah. Lafiya lau wallahi.
Tun ran biki.
Wallahi tallahi. A'a.
Ka san an daɗe da gaya mu aka ce kana ɗan gine-ginen nan.
Wayannan duka wayannan gidajen da kake gani ne ke dan gina su, in an gina su wani a ba ƴan uwa wani kuma a samu a siyar a dan juya kuɗi. Ka san kuɗi.
Ai tun da dai kana gari, ni ma kuma na dawo za mu haɗu.
Anya baka ɓata yayan nan ta mare ba kuwa.
Ni ba babarsa ce ba, ba yarsa ba ce.
Ina wuni?
Kai da Allah kai haba haba Aminu, kamar baka san Hajiya ba, rabu da ita da Allah. Rabu da ita.
To ai
Babarsa ce.
to
Rabu da ita. Yanzu ciki zaka shiga kenan.
ina jiran wannan ne zai zo, injiniya ne zai zo ya karɓi kuɗin.
To shikenan dai.
To shikenan.
To akwai matsala ne?
A to kai ka san yanayin.
A ba da Allah ka bari kawai.
To masha Allah, godiya fa nake.
Mu tafi mana.
Ya mu je ba komai wallahi yawwa.
Yusuf, irin wannan gabjejiya haka, ni da ba dan ma ya ce kai ya ga tsaurin ido ba, ni ba yayar zan je in ƙara ta huɗu da ita ba. Irin wannan wallahi zai lashe muni ce wallahi, amma ba komai akwai yayi.
Amina. Amina.
Wallahi baka da mutunci ne.
Wannan abu ne.
Yusuf, baka da mutunci wallahi. Ni zaka wulaƙanta a gaban abokinka? Ni zaka wulaƙanta ana tambayar ka matarka kafin dai ka samu wannan rakarakan da ai ni ka samu ko?
Wace ce raka-raka?
Da ke.
Ga kinan babban babban raka-raka.
Yanzu akan titi to ai gashi akan titi ba ke ce babba ba?
Kaga tashancin ko? Ka aro min ya tasha ai. Eh, akan titi ai. Eh, ni ce babba, a'a ni ce ma juji.
To ai ke ce babba, ke kamata a ce kin bi hanyar da
Kai dai Yusuf ko wallahi ka canza halinka, wallahi baka da kirki.
Amina ba za ki daina kira na.
Ba zan daina kiranka ba, ubana ne kai, baka da mutunci, baka san mutunci
To shikenan.
Kaga rashin tarbiyyan ko rabu da ita.
ba wallahi.
Shikenan.
Haka a zo mu je, zo mu je, zo.
Shikenan.
Ka zagaya gaba ɗaya, ciro abin da zaka ciro, eh. Ka zagaya gaba ɗaya, ka zagaya unguwa.
Kaga. A'a, tsaya ka ji.
Kawai ina jin ki.
Sweetheart, tsaya, tsaya. Ka san me? Me za ka ci yau da Allah ka rabu da wannan?
Ni maltina nake so mai sanyi in dan samu.
Ba za ka ci zabi ba, 'yan zabi da 'yan kaji
Zan ci ba ƴan zabun ma ƴan daura ni nake so.
ko 'yan shiloli za ka ci?
Duk wanda ya samu.
To mu tafi, rabu da ita, rabu da ita.
Ba kaji ba, ki so raƙumi ko jimina. Ƙarewar kaji kenan, ta so maka raƙumi ko ta so ma jimina.
Ke ba a kasa da ke ba fa,
Kinga.
An kasa da ni,
bare ki kwashe.
A'a.
an kasa da ni. Kin ga wannan raka-rakan, kin ga?
Hajjaju.
Ga kina 'yan raka-raka, 'yan
Kin ga? Ki fita daga harkata, ƴar
Hajjaju.
ɓallaruga.
ɓallaru ga ki fita daga harkata.
Hajjaju. Hajjaju. Duk abin da mutum zai gaya miki, ya haƙuri ki bata.
Yusuf, Yusuf, Yusuf ka ji tsoron Allah. Yusuf ka ji tsoron Allah.
Ni ban da lokacinta.
Kin ga Yusuf nan fa fito da bakin ki.
Wallahi ka ji tsoron Allah. Yusuf ka ji tsoron Allah. Wallahi irin ku ne kuke mutuwa da ɓarin jikin kuke tashi ranar gobe ko?
Amina.
To ai baki da wuta baki da aljanna.
To ke kin taba ganin wanda ya tafi lahira dama ba mace ba?
Ba da ke nake ba, da mijina nake. Idan tana sa baki wallahi zan damejin fuskar matarka.
Lala gafara.
Kin ga a
To,
Wallahi zan sa ta hamata.
wannan tafiyar da ake ki daina ƙoƙarin jefa hannu kan mutum.
haushin rashi? Haushin rashi?
Na rantse da Allah zan sa ta hamata wallahi.
Ke kiyaye ni, kai ki ƙara taɓa ni, ni ba sa alki bace.
Da ka tashi ɗaukowa mai ka ɗauko mai armashi. Da ka ɗauko mota
Yarinya karama. Kin ja yarinya karama tana gaya miki magana.
Wannan
Yarinya karama tana gaya miki magana. To nawa take wannan?
Kwanjan kwanjan da ita.
Nawa take?
Haba, wallahi ta sha ruwa.
Na fi kowa sanin yarinya. Nawa take?
Wallahi ta sha ruwa.
Haba Amina.
Ka dai ji kunya Yusuf. Ka ji kunya wallahi, wala ka ji kunya.
Daɗi na da ke ba kya wasa da zubi.
Ai ni ba ni da matsala tun da mijina kuɗin cefane 1000 yake bani.
To.
Wallahi naki wasa ne. Ni fa nan da kika gani ɗiban kuɗin kawai nake, ko kuma na ce miki kwasowa yake miƙa mu. Ba lissafi.
Ki ci aljihun yake zazzage miki.
A magana aljihu kike? Ai ni ce ma aljihun ga baki ɗaya.
Ikon Allah, kin ga kan nawa kan ki diddiga yake, wata ran ma baya bani. Kai gaskiya kina burge ni.
Ke dakata dakata. Wannan da kika gani ai babbar giwa ce. Kin ganta nan? Ai ita ce ginshikin adacin nan nawa. Hajjaju, hey, kin yi taki kin yi tarago fa.
Dole kina da gaskiya.
Ni dai barin yin tafi, mijina na gab da dawowa.
To, masu maza.
Ke, yanzu dan mijinki zai dawo shine kike wannan sauri sauri kike rawan kafa? Waye ga miki ana ma namiji haka? Ai ba a ma namiji haka. Ni nan da kika gani in zan kai sha 200 dare a gidan nan ko a titi ina gantali ina kwalta, wallahi tallahi ba zai ce mun komai ba. Ba abin da zai ce mun saboda ni ne namiji a gidana.
To, ƙawata ni ko menene sirrin nan?
Kina so in faɗa miki a cikin gaban a gidan mata? Ki bari in kina son ki san sirrin, ki biyo ni zan faɗa miki.
Gaskiya.
Wallahi kar ka sake ka kama ka kai min markaɗe na wajen wannan matar ya bayar biyan can, kaji ko? Kai gwanda ma ka kai gun bayar biya kai ka kai min wajen inyamurai.
Salamu alaikum.
San da dawa.
Yawwa, me zan gani?
Ah, ni ce dai zan ce me zan gani Alhaji.
Kamar ya?
Gani ne ka shigo lafiya kalau salin alin, ban ji hayaniyarka da yara daga waje ba, ban ji kana layi kana jiri a hanya ba, ka shigo lafiya lau haka ka tsaya min akai?
So kike kiran gani na shigo a bige? To Allah ya shirye ni.
A'a. To Allah ya shirye ka, bakin ciki nake yi? Da ka sha ko kar ka sha ni duk ɗaya ne. Waje na tunda ya zama dole ka ban kuɗin cefane. Tunda kana ban kuɗin cefane.
Kuɗin cefane, kuɗin cefane ne wannan da na bayar shine kika saya wannan kazantar?
Kazanta. Alhaji.
Eh.
Tumatirin ne kazanta?
Wannan gwalgwajin.
In gwalgwajen na je na siyo, amma dai ai ba kyauta suka bani ba, kuɗi na basu suka bani. Ko? Ko kana nufin kuɗin da kake bani bana siyan cefanen, bana siyan kamiyan, kashe su nake yi.
To kuɗin gwalgwajen na baki ki siya koko tumatir mai kyau. Kake rena mu hankali. Wannan yaron me yake?
To. Markaɗe zai kai.
Kai. Kai barna. Fita ko bar da kai.
Ah. Yanzu ne ya tafi wa zai kai mu markaɗe? Kai za ka kai mu markaɗe?
Ya kai kansa markaɗe.
Shi markaɗe?
Eh, ya kai kansa.
Kai Alhaji.
Me kike?
Alhaji ka san Allah? Ka san Allah na fi ka hauka ko?
To mu casu.
Ka san na fi To tsoron da kwa nake da kai?
So ke mu bugu.
Yan giya ƙarfi ne da su ko suna da ƙarfi?
Ke kina tsoron Allah kuwa? Mala'ikun rahama suna tsine miki fa. Kin san me yake faɗa?
Gaya mun. Na ce ka faɗa mun.
Kina so ki ga manzon Allah kuwa?
To ka rufe min ido na zo ganin shi. Matsala ta guda ɗaya. Wannan shaye-shayen da yake da shan giyan nan da yake ita ce kaɗai take damuna da shi. Amma idan na tuna yana bani kuɗin cefane sai na ga bana ma so ya daina sha, ya ce can ya ta sha rayuwar shi ce.
To ke ina ruwanki? Ko gidan ba zai kawai ajiye a gida mutum yana baki kuɗin cefane da yanda ya kamata.
Ni ma dai abin da ce.
Ai ni hankali bai tashi ba ke duk wata matsala a duniya a bayan kuɗin cefane yake.
Allah.
Wallahi idan zai kwana a buge ya tashi a buge ya ini a buge, idan zai danka miki kuɗin cefane ki bashi da buguwarsa. Ke kawo kuɗin cefane.
Cabɗi jam, to ai baki san wani garaɓasa ba kuma. Kin ga idan zan karaɗe garin nan karan kaf ina yawo, in je in ta yawo, in ma talata yin dare zan kai in je in kai, ba ruwansa, babu abin da ya dame shi. In na shigo ba zai ce min ina kika fito ba, ba abin da ya dame shi.
To duk me zai miki magana? A buge fa yake. Ni ko nawa keke da keke kamar cingam da wuyan ɓanɓarwa yake, to haka muke da shi.
Da kina nufin buge kishi ba shi da kishi kenan?
To ai bai san me yake ba, kullum fa buge yake fa.
Muna ta gida ban kawo miki ruwa ba. Bari ka miki abin sha.
Awai naki kake da
Kai, jikin ne ya saba gantali.
Gaskiya ne. Bakin ce bigegge ba ai hannuna ne.
Kaga wai a'a.
Wallahi.
Wallahi ina faɗa miki idan mutumin nan ya shawo.
Eh.
In ya fara zubar da abun kunya a anguwan nan ƙawata. Kin ga sai ki ji yara suna yayi marisa ya sha kansu. Ni ko ina nan ina dariya saboda na san ranar ce fa na miya na bajo da kaji a ciki.
To ai wannan addu'a zaki dinga ma kullum ya je mashaya. Saboda a lokacin da kike tunanin haɗa balance.
Allah.
Wallahi. Ai addu'a ma ki dinga bar ya ƙara buguwa.
Ƙawata, ba wani malamin da za a je a ƙara addu'a can. Na rantsa da Allah.
In ya dawo a cike. Duk abubuwan da nake neman nan duk zan samu na biya buƙatun su.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a.
Alhaji. Ya na ganka haka lafiya?
Kai, ni kaina yau wallahi haka nake ji na.
Wai. A'a. Haba Alhaji, ka ce baka yi harkan ba.
Me yasa yake haka ne?
Wallahi na san matsalanka. Allah na san matsalanka Alhaji. Matsalanka dai ka ce yau da safe baka sha barasa ba saboda ta jiya da ka sha. Nan ka cure ta da kafa ka tana ƙoƙarin zubewa na ɗauka na adama na ce naka nema.
Shi Umar. Wallahi ke ni na kina ban mamaki. Ni wani aboki na fashi idan muka sha yayi mankas in ya je gida kullum hawa sama suke da matarsa.
A'a ba.
Ke ko sai ga so ma kike shigo a biki.
La, mahaukaciya ce.
Allah.
Wallahi mahaukaciya. To ai bata san darajar miji ba fa. Matuƙar ba za ka ma mijinka biyayya ka mutunta abin da yake so ba. To ai ba ta da hankali wallahi. Ba aljanna take nema ba?
Gashi. Ko da ita ko ba ita gashi.
A'a. Ba Alhaji.
Haka ki da.
Ai haka.
Wai ma tambaye ki.
Eh.
Ya ake kike ganewa ban sha ba?
A'a, haba, haba Alhaji. Shekaru kusan 3 ai ya wuci wasa. Kusan 4 zuwa 5 in fa ka shawo ta tun daga can nake jiyo ka da yara kuna zage zage.
Wannan haka ke.
Ko kuma kana shigowa gidan nan kai wani kai fito.
Ƙwarai kuwa ai kin san ni ba na san raini ai.
Allah.
Allah kuwa.
Nawa ganin ya fi na kowa. Mu je in zuba ma. Dan Allah mu je in zuba ma.
Da wallahi kin ji kunya wallahi.
A'a, me abu tunda to shikenan zuba da kanka tunda ka ban kuɗin cefane.
Ke a'a ke a'a wai a'a wai ke shikenan to mu je din ki zuba mu tunda ke da kin ga kuɗi shikenan yake kuma kamar sabuwar mace saboda Allah.
A'a. Mu je in baka.
Ayye a kama sana'a mata, macen da ba ta sana'a aurace. Lale.
Salamu alaikum.
Kama sana'a mata.
Ina wuni? Ina gajiya? Ya aiki?
Mu kama sana'a mata.
Sannu, ya ƙoƙari.
Dama ko baki zo ba za ki gano ni. Jira nake kawai in gama ƙirga kuɗin nan ki ganni.
To ai gani na zo.
Yanzu saboda Allah abin da kika yi kin kyauta?
Yanzu zubi nawa ne ya rage ban ba da ba?
Ke yanzu baki san zubin da baki bayar ba, zubi ɗai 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 har zubi uku baki zuba ba.
To ki yi haƙuri. Ai mun uzuri. Abubuwan ne sai a hankali.
Wani irin ai maki hankali ai maki uzuri ke akan wannan adashen, akan haƙƙin mutane? Wallahi tsohuwa ko uwa ta ce ba zan ƙyale ta ba bare uwar wani. Na gaya maki kenan.
To haƙuri dai zaki. Kin san sha'anin abubuwan nan da yake. ‘Yata mai ƙoƙari da nake zuwa in ansa a gurinta. Abin ne ba zai yi in dinga zuwa kullum ina ta damunta ba. Mijinta ya ga ina shige da fice kada wata matsala ya taso, shi yasa kawai na ce bara na zo na roƙi arziki.
Dakata. Dakata. Ke da baki shirya ba kika shigo adashen? Baki shirya ba? Nufin ki kenan in haƙura da kuɗin mutane sai sanda kika samu kenan su mutane ke da kika zo ɗaukan nakin haka aka yi maki?
A'a, wani irin na ce ki haƙura ko da nawa da na zo ɗauka ai ba na ce ba zan bayar ba ne ko? Ai zan baki.
To zaman jiran ki za mu yi? Ke tsohuwa ki haɗo kuɗin mutane ki kawo. Kin gane? Na gaya maki kenan tun wuri ki haɗo kuɗin mutane ki kawo.
To shi wannan adashi da nake yi ko da ma bashi ne kike bi na ko kotu kika ko police station kika kai ni sai dai a cika ayi cikin takardun banza.
To idan kuma kina buƙata, idan kina buƙatan mu je police station ɗin, to shikenan bari mu bari kar ki kawo, bari mu haɗu a police station ɗin.
Kuma in na ga dama in ce in dinga biyan ki da ko da naira 20 20 ne. Dole ne kuma ki yarda ki haƙura.
Idan muka haɗu to a nan ne za ki kawo su.
To mu haɗu mana sai me?
Kina ji?
Sai mu haɗu.
A nan za ki kawo su.
To bari in gaya miki waye ƙi dama mai fura ko mai nono ke bari in gaya miki.
Na gaya maki idan kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri.
Bari in gaya miki ki daina
Kar ki ƙara nuna ni da ɗan yatsa.
Waraka ba ni.
ki mai da hankalinki
Hajiya.
Kin ga daidai da kenan.
a gidanku sai in take ki.
Komo nan.
Ga daidai da kenan.
Shi ɗin wane?
Komo nan.
Shi ɗin banza ɗin
Komo nan hajiya.
Ga daidai da kenan.
shi waye shi?
Hajiya komo nan.
Ai saboda haka kike rashin mutunci?
Don ni na fi ƙarfinki.
Ba na ita hajiya.
Yawwa, na fi ƙarfinki.
Saboda haka kike rashin mutunci?
Maɗana ɗana. Hajiya maɗana ɗana.
Ya ta matsa ina son in ga jini ya fantsali ya fasa gari.
Maɗana ɗana. To ni na fi son in za a yi in ga guri kamar abbatuwa. Dama ni na fi son wasan jini. Amma abin da nake so ki gane hajiya, idan kina cin ƙasa kina cewa ake yi ta shuri, wallahi ni ba tuwon da nake ci sai na shurin, shi yasa kika ga na yi la.
To waye dama?
Waye dama?
Amma ina so in ga To bashi hanji ne, in kin isa ki biya mana.
Ba zan biya ba, bashi hanji ne yana cikin kowa, ba uban da bai cin bashi.
Hajiya.
Dan ni ko na ci bashi ba zan zo dan a rena min hankali ba, a kuma ci min mutunci ba.
Hajiya. Ban taɓa roƙon alfarma a wajen ki ba. Yau zan roƙa ki man izini da ƙyan wannan na caje ta in gani, wallahi ba za ta fita ba sai na caje ta.
Ba uban da ya isa ya caje ni a nan gidan, kuma wai har namiji.
Tsaya tsaya.
Sai an caje ki.
Ba wanda ya isa ya caje ni a nan gidan, barki jin gaya miki.
Kai ke kai. Dalla buɗe mayafinta.
Bare har namiji. Ba wanda ya isa.
Hajiya ya haƙuri. Kai baka da mutunci. In mu kare na mu zaka dinga mana iskanci, wannan sai aka ce bata sa uwarka ba? Kai wani irin wawa ne?
Dakata, dakata.
Tallaki mun shiru malama.
Ba a kasa da ke ba.
An kasa da ni.
Ba a kasa da ke ba.
Me yasa baka da respect?
Kin gane?
Sai aka ce wannan ita ya sa uwarka.
Ki kiyaye ni.
Ke
Dan rena hankali.
Ki
asuwa.
Kai ta
kiyaye ni.
Hajiya,
zubo baki kana mata rashin kunya, na gina kiyaye ki.
Ki kiyaye ni. Kuɗi na yayi maki rana. Tunda da yanzu kina can prison.
Ya min rana na me? Ya min rana na me?
Da kina can prison.
Sai me? Idan aka kulle na ɗauki makullin aje a saka a teku.
Yawwa.
Hajiya ya haƙuri,
Kin kusa kuwa.
A ɗauka aje a
ke uwa ce.
Kin kusa.
saka a teku.
A saurare ni,
Uwa ce ke yar mutunci, uwa ce ke
Ƙarshen prison.
a saurare ni,
yar mutunci.
In an saka ni a saka ni a teku ƙarshen prison.
a
Rabu
Allah ya miki
saurare ni,
da yan hau, rabu da yan hau, rabu da
albarka, na gode miki. Allah ya miki albarka.
a saurare ni.
yan hau. Katan banza, rabu da shi, rabu da shi, ba sai ki mai koyo ba, katan banza.
Wallahi tallahi ina da mutanen ɓoye, wallahi
Ni banda ki ji wani abu. Ba gaira ba dangin uwa ba dangin uba. Gundame gundame katan gardi ya zo zana mana a gida.
saboda ban biya miki buƙatar ki shine dole ki min yarfe.
To, me ya kawo ka? Tafi gidanku.
Ba mu da dangi da shi, ba mu da dangin uwa ba na uba.
Koma ka wuce gidanku, me ya kawo ka? Dama ba ku haɗa komai da shi ba.
Ba katan banza ne katan iska.
Shi ma zaune mijinku ke ciyar da shi a banza a iska.
Wallahi katan banza
Eh, a
Shi ma zaune.
ba dangin uwa ba dangin uba.
banza yake ciyar da ni, a banza yake kullum sai ya sha gabana mun tattauna maganganu na.
In ka ji haushi ka lallaɓa ka koma inda ka fito.
Gaskiya jita-jitan da nake ji akan mijinki yayi yawa wallahi. Ni ban ma taɓa tunani ba sai da ido na ya gane min. Gaskiya tausaya miki nake sosai.
Ni Aisha? Ni Aisha? Ni kike jin tausayi? Amma kin rasa wanda zaki tausaya Aisha. In dai akan abin da wannan mutumin yake kike tausaya mu, wallahi kin rasa wanda zaki tausaya. Ni ba abin tausayi ba ne. In dai wannan abun kunyan da yake yi ne zai sa na zama abin tausayi, wallahi ba abin tausayi ba ne ke. Ni fa in kika ga muna faɗa da shi a gidan nan, kika ga muna faɗa to bai ban abin cefane ba ne. Amma matuƙar zai ban kuɗin cefane, ya je ya faɗa a kwalbati, ya faɗa a kwata, ya faɗa a kududdufi, duk bai dame ni ba, rayuwarsa ce. Ba abin da ya dame ni. Saboda me? Ba aihuwa zan yi da shi ba, kuma ban aihu da shi ba. Ballantana in ce na ya bar wa ɗana abin faɗa ko ya ta abin faɗa. Ya je ya ta yi can, rayuwar shi ce, wallahi ni bata dame ni ba. Ha.
Gaskiya ne.
Ke ranan fa nan yara suka biyo shi nan, kin ga dai cikin gida? Ai kin ga a waje kunne na jiyowa zai cikin gida kuma gani zan yi.
Eh, sosai sosai.
To nan suka biyo suna yayi marisa ya sha kansu, amma wallahi ina can ina dariya. A to me ya dame ni? Ba abin da wallahi dariya Aisha, ba abin da ya dame ni. Rayuwar shi ce ba tawa ba.
Ya maganan bikin wancan ne, wai me aka fitar ne?
Wai ni kike tambaya Aisha? Ku da kuke waje ba ku fita ba, sai mu da muke cikin gida mu ne za mu fitar da maganar.
Wai mu muke so, ku da kuke gida ake ce hajiya.
To ai wanda yake waje ya fi samu. Mu da muke cikin gida da sai an nemo an kawo kafin nan za mu yi amfani da shi.
Ta yaya za wanda yake waje fi samu, shi da yake da ɗan abin dukan kowa wa muka gani. Kin san halin baban namu, ba kowa yake bari ka tsaya da shi ba.
To babanki ne zai baki?
Ragada da kika yi mana yau.
Wai me? Dakata, dakata, dakata a inda kake ka tsaya, kar ka faɗi.
Me ya faru?
Kar ka faɗi ka yi baccin nan, baccin asara, ni baka sallame ni ba. Kaga na ji dumus.
Ya na sa.
Ya kamata na yi masa. Tunda dole sai ka bani. Sai ka ce ka ji shaye shaye. Ba ni mana. Kaga ka fada a kwata ne?
A'a, ban fada ba.
Yawwa, to ai na san ba su lalibe ka bibo ka bani. A juma yau ka manta inda yake?
Ke kullum ya baki kuɗi?
Ah. To kaka ban je in sata.
A'a, ba ki sata ba ki. Allah ya tsine wa ɓarawo.
Me kuma kake irga? Me kake irga? Me zaka gane? Ganewa zaka yi? Ko ganewa in ganewa zaka yi, me nawa ne nan? Nawa nawa ne?
'Yan 300 300 ne.
Eh.
'Yan 300 300. 'Yan 300 300 da
Eh.
Eh, 350 50. Ba ma isa ce ba nan za su yi ba. Allah ba isa za su yi ba.
Ya za a yi?
Ni na sani can ta matse maka. Ni na sanya za ka yi.
Ke bai sa ba kya girman mijinki ne? Kina so ki shiga aljanna kuwa? Ba kya girman mijinki? Yau kwana nan. In ban kwana nan ba Allah ya tsina albarka. Kan kwanta nan kuma wannan karɓar ya faɗo min a ka. Wai kina da dala?
To me zan maka? Aiki nake yi.
Ki kawo mun canji dala.
300 da ka bani ne zan baka canji 300?
Akwai 250 a kai mana.
To zan baka 50 yau.
Amma alaikum salam. Allah ya kara lafiya. Haji Anas. Wadi sai na faɗi wancan sunan ka. Salamu alaikum. Kai gagara gasa namijin duniya.
Kaga tsaya dan Allah.
Na'am.
Ka san dai duk wani tallafi na rayuwa a zamantakewa ta da kai ba wanda ba na baka.
Allah ya sa dai lafiya.
Ba kuma na faɗa don umma gori ba ne. Matarka tana so ta kashe min aure. Sakamakon ina sayar matata komai enough na kayan abinci da kayan cefane. Ta je ta same ta tana ba ta shawara cewa lallai in dinga ba ta kuɗi tana siya. To kaga haka yana daga cikin abu na maleji. Kuma tunda Allah ya hore min ya kamata in wadata iyalina. Kar ta ƙara zuwa gidana.
Haba Haji Anas.
A ina gaya ma gaskiya ne, ka gaya wa matarka.
Ai haƙƙin maƙotantaka bai ce haka ba.
Haƙƙin maƙautaka ya yarda da a zauna lafiya. Haƙƙin maƙautaka ya yarda da idan har za a samu matsala a daina zumuncin a dinga yi na iya gaisuwa. Saboda zaman lafiya ya fi haƙƙin maƙautaka.
Gaskiya ne.
Ni ko da aure na ya mutu wallahi gara in tashi ma a unguwa. Saboda ina son matata na aure.
Insha Allah.
Ko kuma kowa ya rayuwarsa shi kaɗai domin zaman lafiya ya fi haƙƙin maƙautaka.
A ba zai yi ai rayu. Ni in rayu ba kai ba zai yi ba ai.
Shi kenan na gaya ma gaskiya ni ba zan iya wannan rayuwar ba kawai.
Har wannan lokacin bai.
A sha ruwa ba laifi ba ne.
Wayo! Ruwa ce ba laifi ba? Abin da Allah ya haramta kake kira a sha ruwa ba laifi ba ne? Alhaji, Alhaji, kana so ka gama da duniyar nan lafiya? Allah ka ta sha abinka. Za ka shekara kana sha ma. Ba abin da yana nan miliyan nan dinga ganin 'yan canji suna shigowa. Kai. Wallahi tallahi duk wannan abin ni na jawo kaina. Wannan abin da ko menene ni na jawo kaina. Samarika na suna dan zuwa wajena da masu mutunci in aure su saboda san abin duniya irin nawa. Na kama na aure dan giya. Ko da yake ba laifi ba ne. Bari in gama gina kaina ka gani. Ina gama gina kaina idan ka ji fiyat. Wallahi ba za ka sake gani na ba. Ai ci gaba a haka. Ci gaba ba aihuwa ba ciki. Ci gaba. Salamu alaikum. Ye? Da me? Wace mara mutunci ne wannan? Wace ma hau? Au ni ce ma kenan mahaukaci kin kashe min waya. Alhaji. Alhaji. Alhaji.
A'a wai waye ke min salama da Allah? Kin ga wannan ba na sayar wannan iskanci.
Sallama.
Kin kyau. Me ya faru? Akwai labari ne ko babu? Da Allah ba abinci ne?
Ban yi ba.
Ke ba?
Ta sake ne? Ta sake kira ne?
Wani abokina ne. Ana ka gaya ma kai lada. Na cewa ni.
Na gani, na gani, na gani. Hello? Aho, oho, ina zaton ita ne, gashi.
Abokina ne.
Gashi.
Bari na ga ma na ni na dala ba zan sha ba. Na rufe shan giya tunda dare yayi, na rufe shan giya ne. Sai goben Allah ya kai. Ba me aka rubuta ne?
Haula. Shi ma dan giya ne?
Abokina tare muke sha da shi. Wata sabuwar giya aka kawo. Inda na sha. Ina abinci ne. Ba abinci ne?
Kun ga ku shiga gidan nan, duk wani nau'in katako da ke cikin gidan nan maza ku fito min da shi waje ku kawo ku zuba a nan mu tafi da su. Ku shiga ciki. Kar ku saurari kowa.
Haba Umma, Umma dan Allah dan Annabi ki haƙuri kake tozarta na idan mutane. Umma dan Allah dan Annabi ki haƙuri kake tozarta na idan.
Ni zaki wa wulakanci?
Umma yi haƙuri dan Allah.
To bari in gaya miki. Na rabu da ke, za a je a kwaso min kayana in tafi da shi.
Umma dan Allah ki haƙuri.
Kuma wannan miji naki da kike takama da shi ya maye gurbi na a maimakon ya zama uwanki da ubanki. Na ma tuni na daɗe da cire ki cikin ƴaƴana.
Dan Allah, Umma, ki haƙuri. Dan Allah Umma ki haƙuri. Umma dan Allah ki haƙuri kake tozarta na idan mutane.
Na yaushe? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Tunda ma ke ba za ki ba ni guri, bari ki gani.
Umma dan Allah ki haƙuri.
Yawwa! Maza ku je ku kai min kayan, ku dawo ku kwashi sauran da yake rage. Ku kai min gida. Maza maza ku je ku kai wannan ku aje.
A tsaya tsaya kai tsaya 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 tsaya. Tsaya. Talatu, me nake gani haka?
Kaya za a kai min gida.
Lafiya?
Ita ta kawo haka.
Kin ga Talatu, na san dai kayan nan so kike ki sai da su ki zubin dashi. To kin ga su kai min gida ni sai in biya su kuɗin dakon nasu. Kin ga daga nan sai mu kakare ni da ke kawai.
Saboda me? To wallahi ba zai yiwu ba. A kan wani dalili?
Ba zubi zaki ba, ba sai da su zaki.
Na gaya miki? A'a, zan je in kai ne a ajiye min su a gida.
Kin ga Talatu. Talatu!
Ehe.
Talatu!
Na'am.
So nawa na kira ki?
Ke kika sani.
Talatu! Shi rigima a kwance yake.
Ehe.
Amma in kin ce
Yawwa. Sanda zuwa.
Yawwa, sannu dai.
Dalilin da yasa na ce mu haɗu a nan, ina so ne mu fahimci juna. Ko kin ga harkar mutunci mutunci. Kirana yawan kirana da kike a waya zai iya jawo min matsala. Tunda kin ga kin san yanayin matata, ko ba haka ba? Sannan kuma abin da nake so ki gane, kina da miji. Duk da ni ban san mijinki ba, amma na san kina da aure, kuma kin san ni ma ina da mata. Ni a so na wannan harkar da Allah mu rabu da ita. Tun kafin mu zo mu yi wani abu da za a ji kunya.
Matanka ba son ka take ba, matanka ba kula da kai take ba. Kwata-kwata a rayuwa ni na fuskance ma baka ma jin ma daɗin mu'amala da ita. Saboda me yasa ba ta tarairayanka, ba ta kulawa da kai, ba ta ganin mutuncinka, ba ta ganin darajanka. Wallahi da a ce zaka gwada ka same ni, zaka ce a rayuwarka baka taɓa ma jin ma daɗin rayuwarka ba san da kake tare da ni.
To yin tambaye ki. Yanzu a kaddara din ina son ki zan aure ki, to ya zaki da mijinki?
To me sai rabu da shi.
Ni Ni dai abin da nake so da ke, dan Allah Jamila, ki ja mutuncinki. Ina so ki je ki zauna da mijinki, ni kuma ki barni da matata. Ni ba bar wannan haka, ki daina kirana. Idan ba haka ba, Allah zan miki abin da ranki baya so.
Ni na abin da raina baya so.
Ni ba magana nake so mu ringa ja da ke ba. Wulakanci?
Wallahi tallahi ka sa ni dariya. Sai ke kaman ba tan hayyacinka ba kake ba.
Ba hayyacina nake ba.
Ai ba hayyacinka kake ba.
Nake faɗa miki gaskiya kuma?
Ƙwarai kuwa, dama matanka kullum cewa take kai bugagge ne. Kai baka san me kake ba. Ai matanka sai na bari matanka ta buga ka a ƙasa.
To shikenan. Tunda dai baki ji ba, to ba damuwa, mu ci gaba. Kina son ki ga rashin mutuncin kenan. Ni ba abu nake ba yanzu, tunda ai bugagge ba zai faɗan magana gaskiya ba.
Au, yanzu kenan kana cin hayyacinka.
Eh, ƙwarai kuwa.
To bari in bari sai ka bugu sai mu zo mu ɗora inda muka tsaya.
To shikenan. Ina jiran ki. Lema wannan Jamilan ma. Ni kowa ma an gane ma kawai, ni kowa ya ma san ni mashayi ne kenan. Amma mai da ni ma kawai bagagge, ko yaushe ma ni magana ni a buge nake. To na daina shan giyar. Na daina sha. Kuma ai mutum.
Ina jin ki.
Ai sai ki gani a sama na da kwana.
Hey! Kin sha kwana kin koma cute. Hajjaju Makkatu. Hajjaju? Lale in ji Fulani. Bismillah, zauna.
Wallahi ba zama na zo yi. Zuwa ne na ci uban barauniyar miji.
Hajjaju? Me ya faru kuma?
To, wane ne kuma barauniyar miji?
Na ce da ke nake yi.
Au.
Da ke nake ko zaki da ke ni ne?
To ke har san wani san mijin naki ke? To bari in gaya miki, mu muka san darajar miji, mu muka san mutuncin miji, mu kuma muka san yadda ake riƙe miji.
La, la, za su kashe kansu! Ku taimaka! Tsaya mana, tsaya, tsaya!
Kina ina?
Ina zuwa.
Eh wallahi ina da so zan yi wani tafiya ne, kin gane? Kuma akwai mahaifiyata za ta zo gidan nan, kwana ɗaya za ta yi. Abin da nake so da ke, kin san baki da wani shamaki a durowata, na bar miki kuɗi. Ki ɗibi iyayenki. Ina son ki mata girki mai daɗi wanda zai sa ta santi. Ta tabbatar ta samu bambancin can da nan. Kin fahimta? Kuma mamaki kwana za ta yi.
A haba.
Ta ji daɗi.
A haba.
Da Allah ki mata girkin da za ta ta santi.
Ka daina maimaitawa.
Ni ba lalle in da a yau ba. Kuɗi dai gashi nan. Na gode.
Ka daina maimaitawa Alhaji.
Yawwa.
Insha Allah ba za ka ji kunya ba. Ai mamanka mamata ce.
Kin ji bayani. Yawwa, haka yake.
Wallahi zan mata duk wani abun da zai sa ta farin ciki har ta koma.
Yawwa, yau ke kuma ki ɗebi duk abin da yake so.
Eh. Eh, zan ɗiba.
Ke ko duk ya kashe ma ba damuwa.
A'a, ba dai kasa duka ba, ai suna da yawa, zan dai ɗiba.
To shikenan, ni ma tsakura ne. To bari in je.
To, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Dawo lafiya.
Allah ya sa.
A dawo lafiya, Allah ba da sa'a.
Yawwa. Amin.
Ya ji wani zance ba. Wato a mata abu mai daɗi. Da kuɗin? Ina da abin yi da kuɗi. A ya wuce mata irin abincinsu na can, na karkara, su yaɗiya, su dambu, haɗa mata da ɗan wake ta ci. Na yi da gasken ba ta faro ta sha.
Hajiya, wannan shine gidan ku?
Nan ne gidan.
Allah ya sa ma mai gidan yana.
A'a, baya nan, dan da yana nan da ka gan shi a bakin gate a zaune. Dan ba inda yake zuwa, nan gurin yake zaune. Amma yanzu tunda ban gan shi ba, baya nan.
To shiga dai ki mana confirm.
Okay. Wallahi na zo ne ki bani kuɗi na, dan in baki bani kuɗi na ba wallahi tare da ma'aikata na zo.
Ki haƙuri, yanzu nan za a baki kuɗin.
Haƙuri babu wani haƙuri, ni ban san wani haƙuri ba, kuɗi na kawai zaki bani. Me ya ruwana da shi? Ba ni kuɗi kawai nake so, ni babu wani haƙuri, a ina haƙurin yake? Ni ban san inda yake.
Yawwa, ga ta nan mata su san. Ko ke me yasa kullum zaki shigo gidan da sai ki dinga shigowa da kuka ne, Zainab, eh? Ba za ki shigo min da arziki ba sai kuka. Menene haka ne ni kam?
Yawwa, to ga ma kuɗin sun zo ai. A'a. Ya na gaba ko sisi a ciki kuma.
Daga asibiti nake, Umma. An je an min gwajin kanjamau.
Kan me?
Kanjamau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah koye min tsari da ke. Allah ya raba ni da ke. Kanjama'un kai kan me? Dan Allah ki fita. Ki gaba ki ungo riƙe. Je ki, je ki, je ki, je ki dan Allah.
Ƙarya, ƙarya kike. Ƙarya kike. Kuma ba ita bace za ta bar gidan daga yau. Ke ce za ki bar gidan. Kuma ki buɗe kunne ki ji da kyau. Ni Sani mai alwala na sake ki daga yau.
Haba malam. Irin wannan gabar da nake ciki sannan ka ce kai min wannan saki, ina za ni? Da wanne zan ji? Ka bar ni ji da guda ɗaya mana da ke damuna.
Ni alwala yanzu na fara ta. Wallahi yanzu na fara alwala. Ke ce dai babu sauran alwalarki a gidan nan.
Ga wannan, ga kuma wannan, sannan kuma ga ka. Gaskiya ba inda za ni. Wani irin magana saki? Dan Allah ka yi haƙuri ka bar wannan magana.
Ni fa kuɗi na sani kawai, ki zo mu je, in babu kuɗi ga 'yan sanda can.
Nafisa, ki yi haƙuri. Ni ma na sako hawan da na yi. Ai ba ta ni ba zan baki. Ki yi haƙuri nan
To ba ni mana. Ba ni ba na son nan da ba na
Wata biyu fa, nan da wata 2 za a haɗa
kawo miki ba nan da. Kwana ɗaya ban taɓa fashi ba nake kawo miki kuɗi.
Nan da wata 2 fa za a haɗa maki kuɗin nan fa.
Ko mutuwa zaki sai kin ban. Kin ga mutuwa ne ki kwanta ki mutu a nan wallahi kafin
A'a, mutuwa ce.
Mu za nuna rashin mutunci, kun ga ɗakin ta nan. Ku je duk abin da kuka tana ɗakin ku ba samu, in dai na amfani ne ku tattaro ku
Kai, kai, ni fa mata aure ce zaki tura
Matan auren banza na wofi na iska, ki riƙe darajar auren ki din. Haka matan aure suke yi? A ina kika gani? A wani shekara matan aure suke halin da kike yi? Bara ki ji. Wallahi ba zan lamunta ba. Akan adashen nan na rasa mijina, na rasa yata. Dan haka komai ta fanjama fanjan, wallahi sun matallahi sai kin biyan kuɗi na.
Ke Dakata, dakata.
Baki ba.
Wai kuɗin naki duka duka nawa ne? Tunda kuɗin nan naki ba su da yawa, kawai ki mun Allah ya isa.
In na ce Allah ya sa, Allah ya tsina. Wallahi bari in gaya miki, sai dai ba ni Jamila ba. A cuce ne in yi shiru, wallahi tallahi sai na ɗauki Ai sai na yi dakata.
To ki kuli kulin kubura.
Ki kuli kulin Da kake da, amma yanzu ni ki dakata in fara nawa tukuna.
Jamila nake.
Ake ke. Kin ga, ni fa ba yanda za ku yi da ni. Tunda kun ki haƙura, to duk abin da za ku yi ku yi. Karkari dai ku ɗebo mun 'yan sanda. Kuma ni na ci dubu sai ceto. 'Yan sanda kwastomomi na ne. Su ma ina yaga
Kai. A'a, ƙyale ka ku tsaya. Kar ku kashe ta. Kar ku zama silanta, ku tsaya.
Lafiya, lafiya. Kai, kai, lafiya.
Magana kuɗi, magana kuɗi. Bara a tsaya ba. Baroniya ce. Baroniya ce.
To ai kuma tun da baku ji umarnin mazajen ku kun dinga haɗuwa da masifa da iftila'i.
Dan Allah ki rufe mana baki. Dan Allah ki rufe mana baki mu tsaya mu mene.
Mara mutunci.
Bari in gaya miki. Bari in gaya miki. Ba kuɗin adashen nan.
Za ki ba mu ko kuwa ke kin dinga cin kwalliya kenan?
A'a.
Tashi Za ki fita.
Za a ba ku kuɗi, za a ba ku.
Kawai za a cuce ni, ai wallahi ba zai yi ba.
Na ku kaɗan ne.
Ina.
Tsaya, tsaya.
Shiga mota! Shiga mota! Shiga mota! Shiga mota! Shiga! Shiga! Shiga mota! Shiga mota! Shiga, shiga, tsallaka mu je, tsallaka mu je. Inda za a je, mu je, mu je, shiga mota. Kai ma shiga mota. Shiga, shiga mu je. Hau mu je, hau mu je. Hau mota, ke ma hau mota. Hau mu je, hau mu je.
Duk inda za a je.
Ofisa, ofisa, oya.
Wallahi duk inda za a
Oya, ofisa.
Haka kawai sai dai a je ta inda za a je. Tsoron ta ake ji. Kawai za ki.
Yan hau, ga ranar habaici, ga ranar sana'a mata. Yan hau, ku je can ku karata. Yan hau, kaɗan kuka gani.
Ya Rasulullahi, dan manzon Allah, dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai haƙuri dan Allah, wallahi ina son ka, kai ka sani.
Yanzu ko?
Tuntuni wallahi.
To bari in baki labari.
To.
An daɗe ana walƙiya. Kuma yanzu na ganki. Duk abin da ya faru ga mahaifiyata na sani. Kin gane ai?
Na sani.
Duk irin rashin mutunci da ke sheƙa na sani.
Inda kike ɗiba da komai da komai na duka ina sani. Abin da nake so ki fahimta shine yanzu. Wannan Faisal da yake tsaye a gaban ki ba Faisal wancan ne wanda kika sani mashiririci mashayi ba shi ba ne. Wannan shi mai tsoron saba Ubangiji ne kuma mai gudun a saba mahaifiyarsa. Kin gane ai? So a matsayina na yanzu ni ban ma dace da ke ba. Ke baki zama mata wadda ya kamata in zauna da ke a gida.
Kar kai haka Faisal, kar kai haka.
Yanzu ba?
Za a mana dariya wallahi, duk wahala da menene ka ɗauka wallahi za a mana Dan ya Rasulullahi Faisal ka.
Ba damuwa, ba damuwa. Kin gane? Kin san abin hakurin da zan miki kawai guda ɗaya shine na saki.
La!
Ki fita da kayan ki gaba ɗaya. Ai ba ma kaya ba dan gidan nan ko cokali baki zo da shi ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu na rantse da Allah ka sake ni wallahi Faisal ban san ina zan je ba.
Duk da ba ki sani ba to ni same ni a wajen nan.
Dan ya
Ko cokali kake fita da shi gidan nan.
Dan ya Rasulullahi Faisal wallahi na rantse da Allah. Wallahi ya wannan dariya za su mu wallahi Allah Faisal dan ya Rasulullahi inna lillahi la ilaha illallah. Amma wannan tsohuwa ba ta kyauta mun ba. Wallahi dan ya Rasul Faisal dan manzon Allah.
Sannan ku. Na ga gimbiyar tawa ko ta ɗago fuska ma ta kalle ni taƙi. To ku ɗan roƙar min ita mana ko za ta iya ɗago fuska ta kalle ni?
Ba za maka aji nake ba, makaranta ne ke hana ni.
Kina so ki ce kin karɓi soyayya ta?
Na amince.
Yes!
Banwa ya kawo ka gidana ka tsaya kana hira da yata? Waye ubanka a garin nan?
Mahaifina yana kasuwanci ne a nan bakin Central Market.
Su suke causing traffic jam a bakin kasuwa ko? Wato mahaifinka can ya causing traffic jam, kai kuma ka shigo gidana, ni ma za ka causing mun go-slow ko? Me aikinka?
A ni malamin makaranta ne.
Nan wannan university ko poly waccan?
A'a, nazari.
Na
Nazari.
Da kuke tara yara kuna tafi kuna yi wasu wake-wake?
Eh, ƙwarai ko.
Kaga kai ka tana da baki gani. Shine dan baka da hankali ka taho gidana wai kana neman yata?
Haba Alhaji, magana aure fa aka yi.
Baki san irin waɗannan mutanen ba ne.
Yarinya ne da take da ƙwazon zuwa makaranta, take karatu sosai, sannan a ce wai ta bar makaranta ta yi aure. Ai ni daga yanzu ma duk wanda ya sake sallama ƙofar gidan nan ya ce yana neman ta, wallahi sai na ɓata masa rai.
Nabila.
Kasar gina zambo ba ta gina tubali, rabon kuma kwado ko ya sama dole zai sauko.
Kasar gina zambo ba ta gina tubali, rabon kuma kwado ko ya sama dole zai sauko.
Kamar akuya ɗai da barewa a wajen launi, ga mai shakuwa kin ga ruwa zai mishi amfani. Abin sha'awa za na zamo in kika zaɓe ni, yi albishiri in yi kawa ke kika zuƙo ni. Cikon ƙudiri na ki fara yabona, ki gamsu da ni zaman ki da ni za ku ki yi murna.
Nabila.
Ai gwara ku fito ku gaya mai gaskiya.
Me ya faru?
Baba, ni na ma gano aure na da Kamis ba mai yiwuwa ba ne.
Duk abubuwan nan da kike faɗa babu wani abu makamancin wannan abin da kike faɗa.
Kuma ta gaya min tana son ka.
Na kasa gane ta kwata-kwata.
Da ka bi wannan magana tawa da shawarar nan da ba haka bai faru da kai ba.
Launch Halifa Investment Nigeria Limited presents
Nabila.
Kai na kula da kai kana son yaran nan su gama karatunsu. Abun fa da kake so su fa ba shi suke so.
Shikenan sai mu haifi 'ya'yan su fi ƙarfin mu. Mene wa mahaifin Suhaima da Suhaima da za su datse alaƙar da take tsakanina da ita?
Yanzu duk irin abin da nake yi a cikin gidan nan dan na ga magana ta da taka ta tabbata baka gani?
Nabila.
Executive Producer Abubakar Halif, Honorable Producer Nazir Dan Hajiya, and directed by Ali Gumzak Sak.
Duk irin wayan ku wallahi ba za ku kai ba. Irin kitimurmurar da munafuncin da za ku haɗa a wani wajen wallahi sai Allah ya sanar da ni. Da dai ni ban da hakkin.
Nabila.
Uwar gida, waɗannan fa?
Masu allurar rigakafin shan inna ne.
Me?
Masu rigakafin allurar shan inna.
Da sun zauna, ni da na shanye musu innar.
Ɗanki da farko ya rasa ransa ne ba dan komai ba saboda bai sami isasshen shayarwa ba.
Ita kuma Maryam ta yi sa'a ta sami isasshen shayarwa, amma wannan ma shine ya sa za ki ga tana da kaifin basira. To Allah ya bata kaifin basira, sannan kuma ya jarabce ta da wata larurar daban. Amma na tabbatar miki da cewa idan har ba a yi wa yarinya na aiki ba, ita ma za ki iya rasa ta.
Wannan me ta zo nema a wajen nan, ko sadaka take nema ne?
A wani shekara kudanci da arewacin Najeriya suka haɗe suka zama ƙasa ɗaya?
1914.
Wane ne sunan wanda ya ƙirƙiro wayan telefon?
Alexander Graham.
Wannan gurguwa ce.
To ai harka ce ta ƙwaƙwalwa.
Har kuna tunanin za mu ɗauki yarinyar da bata da ƙafa mu nuna wa duniya kowa ya gani? Wannan gasa ne na masu lafiya ba musakai ba.
Yanzu ka fi so ka ganta tana bara a bakin titi ka ɗauki sadaka ka bata?
Ni ina ganin tunda a cikin tsare-tsaren ku ba a hana guragu dama ba ta shiga.
Ba na zargin ki da wani ƙorafi, Umma. Ni ce kawai nake ganin ya kamata na mutu domin ba ni da wani amfani.
Kuma wallahi ina son ki fiye da yadda kike tunani. Ina miki irin son da ko da kina da lafiya ba zan miki irin shi ba. Dan Allah a taimaka min.
Ci gaba da zama in ba sako miki kare ba.
Ko kina son shiga damuwa?
A jikin Maryam ya tashi.
Kai jama'a.
Muje! Muje! Inna lillahi wa inna ilaihi. Daga Allah sauƙi yake fa.
Wannan in ta ci kenan.
Mu dinga tsaya muna huta kafin mu sake wani cikin.
Ta yaya mutum kamar ni a ce wani ƙato daga waje shi zai zo ya gaya min yadda za a yi in zaman aure tare da matata? Wallahi kafirci.
Ai ba ɗanka ba ne kai kaɗai, ko kai kaɗai ka haife shi.
Ke Maimuna, to ki gaya min cewa ba wata gudunmawa da na bayar wajen aihuwarsa. In ko ke ga an fita da yaron nan, billahi lazi sai dai bayan mutuwata.
To wallahi sai dai ka mutu.
Ke idan kika taka waje na sake ki saki uku, kuma shi ma ɗan da kika haifa sai na tsine masa. Ni na faɗa.
Kun san gidauniyar marigayi mai martaba Muhammad Sanusi na ɗaya? Wata gidauniya ce da aka asasa ta saboda tunawa da shi.
Godiya ta tabbata da Allah wanda ya yi misali da ni a cikin mutane masu nakasa.
Allah iya mana.
Aminci ya tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda da jagorancinsa ne na bunƙasa.
A wace shekara ne aka yi zaɓe na farko a Najeriya?
1964.
Correct. Salma, tambaya ta gaba ita ce, a wace shekara ce aka fara yin juyin mulki a Najeriya?
15 ga watan Janairu, shekara ta 1966.
Tambaya ta gaba gare ki, Malama Maryam Hayatuddin, ya sunan mutumin da ya jagoranci wannan juyin mulki na farko da aka fara yi a Najeriya?
Sunansa Major Chukwuma Nzeogwu.
Correct. Daga ina aka samu sunan Najeriya, kuma wane ne ya sa wa Najeriya wannan sunan?
Yarinya nan ba ta da gata, ƙwaƙwalwarta shine gatanta.
Na daɗe ina ganin masoya a gurare da dama, kuma dukkaninsu akwai irin son da suke wa junansu. Don Allah ke wani irin so kike? Waye shi ɗin da zai ce yana son ganin ki bayan muna tsaye da ke?
Alhaji na son ganin ki, ki je ki dangwali arziki ki bar shi a inda kika. Wannan har sai kin tsaya kina neman izini a gurinsa.
Mero, wai kina nufin wannan mutumin wai har ya sai yake haka?
Babu wanda bai san kaf garin nan ba Alhaji Teku mai kuɗi ne. Babu wanda bai san kaf garin nan ba yana yawo da mota, kuma kaf faɗin garin nan babu mai mota sai shi. Saboda haka kai ko keke baka da shi, me zan yi da kai?
Ba ke ce matar ɗan Marka ba?
Yanzu fa kwata-kwata sati 2 fa da yin auren mu ka cikin sake ni.
Haba da Allah, dan kin ga ina lallaba ki, na fi ƙarfin ki walakanta ni.
To bari in faɗa maka, wallahi sai ka sake ni yanzu yanzu nan, idan ba haka ba kuma sai ka yi da na sanin sani na wallahi.
Katafaren kamfanin wato Ɗan Hajiya Film Production ke gabatar muku da fim ɗin Ɗan Marka, Ɗan Marka.
Nake gani ne kamar Hauwa.
Tuwo ne a idanka a wace muna amma da aka kawo shekaran jiya.
Amma Alhaji, saboda Allah, Alhaji ya za ka yi min haka?
Ka san fi so nake in dawo da yarinyar nan.
Bakin ciki kake min saboda Allah ya rufa min asiri ka ganni a cikin daula? Shine zaka zo a gaban mai gida ka dinga faɗa min irin waɗannan maganganun?
Me ya kai haɗa kayanka da Alhaji Teku? Bayan ka san Alhaji Teku bayan mata ne.
Kaset ɗin kallo don more haƙƙin siyansa. Siyo shi a kasuwannin sai da fina-finai na ko'ina da zubin kwalinsa jiki da taken shirin. Ɗan Marka, Ɗan Marka, Ɗan Marka.
Alƙalami da shi nake rubutun sunanki, bai wasu su karatu.
Alƙalami da shi nake rubutun sunanka, bai wasu su karatu.
Farko na da ƙarshe na soyayya ce na san kin fi ni sani. Tarkona da na yi da ni ke ya kama domin ki zama magani. Babu sani babu sabo gun wanda ke shirin ɓatarin ki zai gani. Hulata da 'yar sandata ba ni in riƙe a hannu ke kawai biyo ni baya. Baya.
Soyayya ta fito daga zuciya yanayin da nake ambato. Zan yi murna in dai ka ce, ni ce gwanar ka farin ciki sai ya fito.
Ɗan Marka, Ɗan Marka. Rabo yake ga mutanen birni ga mutanen karkara. Gyara bisa kowace barna. Nishaɗantarwa zuwa ga dukkan makallata. Shirin da labarinsa an yi su ne a karkara don cancantar aikin. Ɗan Marka, Ɗan Marka.
Ka yadda ta koma gidanka gara ma ta auri mahaukaci.
Wallahi babu wani wanda nake tsoro a cikin gidan, duk wanda ya taka ni ko wacce ta taka ni zan tattaka ta, bana tsoron ko bana fargaba.
Ruwa ya ƙare wa ɗan kada, kunkuru mai ƙwarya a baya, kifi na kallon ka mai jar koma.
Kuma wallahi billahi sai mun sa kafar wando ɗaya da kai tun da kai mun haka.
Ɗan Marka, Ɗan Marka.
Wanda Ibrahim Aminu Kaulaha ya ɗauki nauyi, wanda ya shirya Naziru Dan Hajiya, wanda ya bada umarni
Sunusi Oscar 442.